ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana musulmi masu albarka. Ga darussan da za mu ɗebo daga wannan hijirar. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi suna saukan masa. Allah yana da iko ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ba tare da Laraba sun ce masa ƙala ba. Ya fito ya kwana a gadon shin, amma ka guje wa fitinar, ka guje mata iya gudunka, ka kauce mata iya kaucewanka. In ta riske ka, kasan wannan Allah Maɗaukakin sarki babu shakka shi ya ƙaddara haka. Amma mutum ba zai zo ya ba da kanshi, ya fita da kanshi, ya zauna cikin hatsari, kafirai su zo su cutar da shi ba. Annabin da Allah zai iya turo mala'ika duk su gama da su, ya wuce kalar ba abin da ya same shi, ya wuce ta gabansu ma ba tare da an shiga ƙogo ba. Amma saboda matakan tsaro, manzo sai da ya kwana cikin ƙogo kwana 3. Sannan mai wa'azi musulmi, mai da'iya, mai da'awa, ya zamanto yana da informant masu kawo masa sirrika da labarai, kamar yadda kafirai suke da masu zuwa masallatai su sa doguwar hula da doguwar riga suna kai musu information. Yau ga mitin ɗin da aka yi, yau ga huduban da aka yi. Duk hudubobin da ake yi a masallatan nan, wallahi wallahi dukkansu suna hannun kan. Duk huduban da kowane masallaci yake, wallahi suna ɗauka. Akwai inda suke zama suke diagnosing ɗinsu, suke sauraron su, su gano wannan maƙiyinsu ne, wannan ba za su yi hulɗa da shi ba, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan mai sanyin ra'ayi ne, wannan wanda za a iya tafiya da shi ne, wannan wanda za mu iya hulɗa da shi ne, wannan kuma mai tsatsauran ra'ayi ne. Su yanke wajen wane ya zage mu, su yanke wajen wane ya zage, duk suna da waɗannan abubuwan. To darasi na farko dai, Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi ma manzansa izini da umarni ya yi hijiran nan. Lokacin da me? Lokacin da Makka ta tsananta a gare su. Ƙuraishawa sun hana su walwalan addini, sun hana su ibada, sun hana su ‘yancin addini. Manzon Allah ba shi ba ne ya yi fushi, domin nan ne Allah ya aiko shi. Bai fita ba ya bar mutanen Makka nan sai da izinin Allah. Domin ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzon Allah baya magana bisa raɗin kansa sai Allah ya masa wahayi. Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa, ya musu wa'azi, suka ƙi bi, suka ƙi bi, sai ya musu alƙawari nan da kwana 3 za su halaka. Da ba su halakan ba, bai roƙi Allah ba, bai abin nan ba, sai ya fushi ya tafi ya ba su. Kaga ya yi fushi ya tafi ya ba su ba da izinin Allah ba ne. Da ya je garin tsallaka teku, ya hau jirgi, aka zo jirgin aka samu overload, yana so ya nitse, aka ce dole sai an rage mutum ɗaya kuma a yi ƙuri'a. Wa za a yadda shi ka a jefar da shi cikin tekun saboda sauran mutane su tsira. Sai ƙuri'a ta faɗa kansa, sai aka hankaɗa shi ya yi tsalle cikin ruwan. Faltaƙama hulhutu, sai menene? Wato kifi ya haɗiye shi. Gashi cikin duhun kifi, cikin duhun teku. Da kifin nan ya haɗiye shi nan gaba ɗaya sai ya ce, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu abin da bauta da gaskiya sai kai ya Allah, ka tsarkaka, ni na zalunci kaina. Me yayi na zaluntan kanshi din? Ya bar primary assignment din shi, ya bar inda Allah ya tura shi, ya bar jama'an saboda fusata ya tafi. Sai ya gano wannan kuskuren da yayi ne.
Ba da izinin Allah ba ya bari, shine kifin ya haɗe shi kuma ya tuba. Shine Allah ce falaula an kana minal musabbihina la labisa fi batnihi ila yaumi yub'athun. Da ba don wannan tasbihin da yayi ba ya tuban ma Allah, Allah ce da sai mu ajiye shi a cikin kifin har ranar tashin kiyama, yana cikin kifin. Amma fa nabadnahu bil ara'i wa huwa mulim, muka sa kifin ya amayar da shi a can. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, Allah ce muka bullo masa da kabewa, muka tsiro masa da kabewa. Kabewa ita ce yaqtin, ita ya riƙa ci, yana farfesunta, yana fatenta, yana ci a nan sai da ya murmure. Saboda mutumin da kifi ya haɗiye shi ya zauna a cikin kifin, in ya tashi amma yadda shi za ka ga mutum kaman ƙwarai da gaske. To yaqtin ɗin nan shine kabewa. Ku je ku tambaya amfani da fa'ida da kabewa take da ita. Da ana ci ana abin nan, yau in an ganta kana shayi a ce wannan ya yi baya kawai, an ci baya. Zamanin indomi da kwai, kana cin wata kabewa. To ita ce Allah ya ce ya tsira mai sai da ya murmure tukuna. To kun ga na farko kenan, manzon Allah sallallahu alaihi shi bai yanke wa kansa saboda yawan cutar da shi da ake na shekara 13 ɗin nan, a kashe masa sahabai, a hana su walwala, sai da Allah ya masa izini ya fita ya koma Madina. Ina fata an gane. To wannan yana nuna mana hijiran manzon Allah sallallahu alaihi hijira ce ta addini, hijira ce ta aƙida, hijira ce ta tsaida shari'ar Allah, hijira ce ta tabbatar da tauhidin Allah, hijira ce ta kuɓuta daga shirka, garin shirka, garin da ba walwalan addini da ibada da tauhidi, ya fita ya bar wannan wajen. Saboda haka ba hijira ba ne na neman duniya ko na neman yawon buɗe ido ko na wani abu na duniya, hijira ne na shari'a, na aƙida, domin tabbatar da addinin Allah. To shine malamai suka yi ta'amimi, suka ce duk wani abin da na ƙazanta da saɓo da datti da zunubai da kaba'irai inda mutum yake zaune in suna yaɗo, ya kamata ya hijira ya bar su, ya koma anguwan da take tsaftatacciya, domin fushin Allah yana dab da wannan wajen. Ina fata an gane ko? To inda aka samo hijira yanzu wannan akan daru shirki wal kufri ne zuwa ga darul imani wal Islami wat tauhid. Amma hijiran ana so mutum ya riƙa ƙaurace duk wani abu mugun abu, duk waɗansu manya-manyan zunubai da datti da wuraren masha'a. Mutum ya samu anguwa tsaftatacciya inda ake ibada da walwala, ‘ya'yanka da iyalanka da komai naka za su rayu a tsaftataccen environment. Ina fata an gane ko? Ya ƙaura ne daga zunubai da sayyi'at, ya ƙauran ma shahawat da shubuhat, ya ƙauran wa majalisil munkarat, ya ƙauran ma daga kunci irin na rayuwar duniya zuwa ga yalwa irin na lahira. Domin inda za ka je ka samu walwalan addini shine yalwanka ta lahira. Na biyu daga cikin darussan wannan hijiran akwai asabru wal yaqinu tariqun nasri wat tabkin. Haƙuri, riƙe haƙuri da sanya yaƙini ga Allah, wallahi waɗannan makamai ne da suke ba mutum nasara. Manzo Allah ce ala innan nasra ma'a sabri, ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru wasta'inu bis sabri was salati. Manzo Allah sallallahu sun yi haƙuri, suna ɗanɗanan kuɗa da sahabai shekara 13, azabtarwa, kisa, a shimfiɗa sahabai a menene, a duwatsu, a waje, irin su Bilal. Akwai ran da aka sanya su a shi'ib suka yi shekara 3 ba ci ba sha, sai dai ganye suke tafasawa yadda ake tafasa rama ɗin nan. Ba a sayar musu, ba a saya daga gare su, sannan ba a auren musu, ba sa aura. Shekara 3 manzo Allah sun zauna. Wani sahabi yana cewa wallahi har ɗayan mu in ya zaga zai bayan gida ka gan shi kaman bayan gidan awaki a dudunkule haka, saboda tsaban cin ganye kawai, a rayu ne kawai. Amma babu wanda ya taɓa janyewa ya yi ridda akan addinin nan. Ina fata sun yi haƙuri.
Kuma Allah ya ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Allah ya ce musu ko ya damƙe hannunsa, kar ya ce zai yaƙi, kar ya ce zai fito na fito da gwamnatin Makka da mushirkan nan. Kuffu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakat. Su kame hannunsu su riƙa sallah kawai. Shekara 10 an kashe irin su Yasir, an kashe irin su Sumayya, an kashe sahabai barkatai, an wulaƙanta su, an hana su walwala. Amma daga baya haƙurin nan ga abin da har manzon Allah sallallahu duk lokacin da ya wuce Yasir da Sumayya ana azabta, ya ce sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya ku familin Yasir, makomanku da alƙawarinku shine aljanna. To, kuma suna da yaƙini cewa lallai addinin nan da suke kai daidai ne, duk azabar da za su sha ɗin nan ba za su bashi ba. Wata rana Allah Maɗaukakin sarki zai fidda su. Shi kuma Allah ya yi alkawari mai haƙuri mai juriya. Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce ni mai taimakawa manzannin mana ne da waɗanda suka yi imani da su a nan duniya da kuma gobe kiyama. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamu. Allah Maɗaukakin sarki sai ya rinjaya akan al'amuransa, sai ya rinjayar, amma mafi yawancin mutane ba sa sani. Na uku, akwai darussa na tawakkali, dogaro da Allah ba tawakali ba. Akwai kuma al'itisamu bi hablillah, riko da igiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai yi sai da ya yi tukuna ya yi tawakkali. Ya sa Sayyidina Ali ya kwana a shimfiɗarsa don shi ya kuɓuta, bai ci a ni kamar ni manzon Allah in guji kafirai, ina su zo ɗin zan kwana a gadona, wallahi zan kwana a gadona. A akramaka Allahu, a ɗan samu wani, wallahi zan kwana. Su waye? Waye su? Wallahi ƙarya, ba zan guji kafiri ba wallahi. Da'awarka muke so, da'awar muke so, ba ma sa a taɓa mana kai, muna son abun nan ranka yayi tsawo saboda a samu a mori darussa. To mutum manzo Allah sallallahu duka yayi don ya nuna maka shi ɗan adam ne, ya koya mana. Ya je ya fake a menene, a garu Hira. Duk abin da ɗan adam ne zai ce kamar ni sai na ɓuyan makafiri arne, wallahi ba zai yiwu ba, gabansu zan wuce wallahi in Allah ya kaddara yau rayuwata ta ƙare. Wannan tawakali ne, wannan tawakali. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka din. Ga takuba, ga masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shi an sanya menene lada da kyauta na raƙuma 100. Ga yanda manzo Allah ya tsara wa kanshi mai kawo masa labari, ga hanyar da yake samun abinci. Duk abin da mutum zai yi to ya tabbata yana da source ɗin da zai riƙa samun abincin da zai rayu da abin sha a cikin duk yanayin da ya fada. Sannan kuma ga waɗannan yadda ya tsara, wannan ya zo da dabbobi kamar yana kiwo suna tattake menene sahun waɗancan, ga informant abin da aka wayi gari da shi, ta ina suka kaɗa, ta ina suka yi. Dole musulmi ya zamanto yana da irin wannan samun abin nan, musamman ma da'iya malamai masu da'awa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ma kana da information, kana da information. Akramakallah, yau fasuwa ne da wani sun yi sallah a masallacinka na juma'a, sun saurari huɗu ba, amma can lungun suka zauna, kan kwalta suka zauna, wancan satin kuma ta nan suka zauna, duk mun gansu. A to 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 su wane da wane, to shikenan. Duka mutum ya zamanto yana da waɗannan information ɗin. Ina fata an gane ko? Wannan shine darasi na huɗu fil mu'jizatil ilahiyya. Akwai mu'jizan da shi Allah Maɗaukakin sarki yayi, domin in tansurullaha yansurukum, idan mutum yayi hoɓɓasa yayi ƙoƙari, Allah sai ya ƙarasa masa. Wa kafallahu almu'minina alqital. Kaga kawo gizo gizo ɗin nan ba iyawan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya kawo shi. Kuciyan nan da ake faɗa a littattafan sira, waɗansu suna ɗan sukan wajen, amma yana nan a shahare. Kuciya ta zo Da sheƙanta yanzu yanzu har ta zuba kwai tana kwance a kai, kuma yanzu ne within mintuna aka kawo kuciyar. Wannan mu'ujiza ce ta Allah. Domin a yanda muka san kuciya da yau ba za ta iya gama shekanta a rana ɗaya ba. Ciyawa za ta riƙa ɗauko a baki ɗaya bayan ɗaya, tana saƙa, tana saƙawa, tana saƙawa, sannan ta zo kuma ta zauna sai ta daɗe ta yi ƙwai. Amma yau ga ta cikin mintuna kawai Allah ya kawo ta. Ga gizo-gizo ya yi saƙa da yake daɗewa kafin ya yi saƙa, duk an yi su daidai da ƙyaftawan ido. Wannan babu shakka mu'jiza ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan ma fito wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah ya sanya musu bacci, wannan daga Allah ne, taimako ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kafa Allahul mu'minina alqital, Allah ya isan ma annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi da makircin su ɗin gaba ɗaya, har da zuba musu ƙasa a goshi, annabi ya wuce tsakanin su. Wa ya jefa musu baccin? Allah ce waje Allah min bayni aidihim saddan wa min khalfihim fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wannan daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi ma wannan Allah yana tabbatar mana da alkawarinsa na cewa inna lanansuru rusulana wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce haƙƙi ne a kaina in taimakawa a musulmai. Haka nan kuma mu'jiza ce ta Allah da ta hana su sunkuyawa su leƙa, domin sai dai Abakar inda ya haka ɗin yana kallon ƙwaburinsu, yana kallon kafafuwansu har gwiwansu, yana ce ya Rasulallah, wallahi da ɗaya fa zai sunkuya shi kenan an gamu. Ya ce la ta hazan, kada ka yi baƙin ciki Abubakar. Eh? Ya ce ma zannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, wai me kake zato zai samu mutum biyun da Allah shine na ukunsu ne? Wa ya hana su sunkuyawan? Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɓangare mu'jiza na Allah subhanahu wa ta'ala. So wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu, wa man yatawakkal ala Allahi yaj'al lahu min amrihi yusran, wa man yatawakkal ala Allahi yarzuqhu min haythu lam yahtasib. Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani, zai sannan Allah zai sauƙaƙa maka al'amuranka, sannan Allah Maɗaukakin sarki har ila yau kuma zai isan maka. Shine innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah ya so kasance abu duk zai kasance. Duk wani yana daga cikin iradar Allah. Darasi na biyar, soyayya. Akwai soyayya da ƙauna, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ɗayanku ba zai taɓa yin imani ba sai ya so ni sama da yin da yake son ɗansa da ya haifa da mahaifin shi da ya haife shi da dukkan sauran mutane a nan duniyan. Nan ne imaninka zai cika, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ne aka samu wannan soyayyar? Lokacin da manzon Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar, Allah ya umurce ni da fita kuma kai ne abokin tafiyata. Duba yanda ya yi dariya da murna da menene, wanda murna sai da ya sanya shi me, ya sanya shi kuka. Nana Aisha ta ce me kuma? Ta ce ban taɓa sanin murna tana sa mutum kuka ba sai a wajen mahaifina. Mu duba yanda iyalan Sayyidina Abubakar saboda tsananin ƙaunan manzon Allah da mahaifinsu da tarbiyya, suke kai masa abinci. Ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne informant Abdullah. Asma'u ita ce mai kai abinci, suna na Aisha su ne masu dafawa. Mai kiwon Sayyidina Abubakar shine mai zuwa a sha nono sannan ya ɓadda sahun waɗanda suke zuwa. Mu duba yadda suka yi contributing, su ma iyalan Sayyidina Abubakar ne gaba ɗaya suka yi waɗannan. Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare su. Shine daga ƙarshe ya yi surkuntaka da shi, ya auri na Aisha. Allah Ubangiji ya ƙara mata yarda. Mu duba yadda ya ba su dawakai guda biyu. Amma manzo Allah ce ni wanda zaka bani fa da sharaɗi zan saya. Manzo Allah yana so ya tarbiyyantar da mutum kar ya zama to liability akan wani. Ga ci, ga abinci da ake kawowa, ga ƴaƴanka, ga familinka, ga kaza, ga kaza, sannan a zo kuma abun hawanka ma. Shi dai fa Abubakar kawai murna yake. Mu duba ƙauna irin ta manzo Allah da girma manzo Allah. Ka zaɓi raɗaɗin kunama ya riƙa shiganka saboda karkata da manzo Allah yana bacci. Kunama ta harbe ka, Manzo Allah daga baya shi ya gane. Mu duba yadda yake ta zufa, zufan ne ya ɗiga akan manzo Allah ya tada shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan darasi na shida, sacrifice wa addinin musulunci, ba da rayuwa, at-tadhiya wal fida. Mutum ya zamanto yana suicide, zai iya ba da ransa, zai iya ba da rayuwansa saboda musuluncin nan ya ci gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabai sun yi sacrificing rayuwansu, sun ba da rayuwansu saboda addinin nan, saboda an raba su da kuɗi, an raba su da komai na duniya. Sun bar iyalansu, sun bar 'ya'yansu, sun bar kuɗinsu, waɗansu sun bar shagunansu da wuraren kasuwancinsu da manya-manyan wuraren sana'ansu, suka tasamma garin da tafiya 450 kilometers da kafa kuma aka yi shi. Tafiya na kilomita a yanzu a mota, kilomita 400 ne da 40 da 50, wanda ina ji in mota tana tafiya dai to ana kai awoyi, duk da cewa gwamnati ta sanya motocin iyaka na tafiya, iyaka na tafiya. To amma alal aƙalla ka yi awa 3 zuwa 4 idan za ka je wannan gari. Duba, sun ciyar da dukiyansu, sun ba da rayukansu, sun yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, a innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Hijiran nan manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya yi ta domin Allah ba don neman duniya ba, lada ta tabbata. Wanda ya yi ta don duniya kuma, to ladan shi ya taƙaita ga abin da ya yi hijira domin shi. Duba yanda iyalan su ma Sayyidina Abubakar suka ba da rayuwansu gaba ɗaya da shi. Abdullahi ya shiga dazuka, da asuba yake komawa, da safe ya samo information ya zo ya shiga. Bai tunani zai tarar da wani yana laɓe cikin ƙurashawan nan, ya kama shi ya ce ina zaka. Mu duba inda Asma'u mace ce, yadda take ɗaura abinci ta kawo manzo Allah da mahaifinta cikin tsaunukan nan ta je har Garu Thaur. Shi ma ba ƙaramin tadhiya ba ne. Darasi na bakwai yana nuna cewa lallai akwai ƙwarewa wajen plan da kuma riƙo da sabuba. Manzo Allah sai yana daga cikin tsari ka riƙa ɓadda kama, ka riƙa ɓadda sawu. Ana neman shi ta arewa hanyar Madina, shi kuma ya fita ta ina? Ta kudu, ta can ta hanyar Yaman, ta nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Mu ga tsari, domin manzo Allah kafin ya fita sai da ya tsara fitan nan akwai hatsari, makiya duk sun zagaye gari suna neman mu, kuma fitan nan an ba mu izini dole mu fita. Ya za a yi fitan nan mu kauce musu? Tsare-tsare. Ya za a yi mu riƙa samun abinci don mu rayu? Ya za a yi mu riƙa samun labari? Ya za a yi mu riƙa samun abun a nono na sha? Wa za mu samu? Ba mu taɓa da zuwa Madina ba. Ya za a yi mu bi wata hanya, ɓarauniyar hanya, ba tare da mun bi bayyananniyar hanyar da ko ina an sanya makiya ba? Duk manzan Allah sai da ya planning wannan abubuwan gaba ɗaya ya ajiye su. In wannan bai yi ba ga wannan, in wannan bai yi ba ga wannan. Me yasa ya zaɓi ya yi kwana 3 a cikin kogon nan? Saboda ma labarin shi ya yanke ma gaba ɗaya, rasa inda ya yi. Me yasa ya zaɓo Sayidina Ali ya ce ya kwana a shimfiɗansa, bai zaɓo ɗan wani ba? Ka fara da ɗanka, domin Sayidina Ali ɗan gidan manzo Allah ne, shi ya rene shi, a hannun shi ya tashi. To kaga wannan yana nuna mana ɗan bangan siyasa idan ya ce a fita, ka ce ɗanka ya zo, shine number one. Domin manzo Allah da ya ga dama ɗan wani ne zai nemo ai ya kwana a gadon shi. Honorable in zai sa ku sare-sare a fita bangan siyasa, Sai ka ce masa ai manzo Allah yanda ya yi shi na jikin shi ya fara sawa a gadan, sai naka ya zo. A yana America yana karatu, ran da ya dawo a dawo da shi. Ai batilin za a yanda baban shi zai ci kuma karatun ya menene ya ɗore. E, zaɓe kawai za a yi a yanko mai tiket ya zo sati ɗaya ya koma. Haka za a yi, haka za a yi. Amma kai ka je a sassare ka a jijjima ciwo, kana ce honorable sai ka yi, sai ka yi, sai ka yi, a sare ka a bar iyaye da jidali. A riƙa nuna example. In alheri ya zo a fara da gida, in ma wani abu zai zo dai na darussa ya zamanto naka. Shine wa anzir ashiratakal aqrabin. To mu samu. So a nan muna da commander shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu duba yadda aka yi plan din. Second in command shine Sayyidina Abubakar. Sannan kuma wanda yake shine sacrificer, wanda yake dan suicide, shine Sayyidina Ali. Masu ɓadda menene information shi ita ce Asma'u. Al-istikhbarat, wanda yake informant, wanda yake SS masu samo labari shine Abdullahi. Wa taghtiyatu wa ta'mimatu al-aduwi Amir bin Fuhaira shine mai awaki, shi kuma shine wanda yake dribbling din makiya, ɓadda kaman su ya ɓadda sahu a rasa inda aka yi. Bu duba yadda tsarin yake. Sannan kuma wanda yake geographer, wanda ya san geography, kun san ko sojoji suke yaƙi akwai wanda suke tafiya da menene map, su san geography da zane da taswiran wannan wajen, shine Abdullahi bin Uraiqit. Inda za a yi camping shine Garu Thaur. Lokacin tashi a kai a wuce a tsallake hatsari bayan kwana 3 da zama Garu Hira, Garu Thaur kai, bayan kwana 3. Wa khattu sair, hanyar tafiyan shine da suka tashi suka bi ta Red Sea, suka zagayo ta hanyar ta Red Sea inda yake shine abun nan a Jidda, hanyar Maliya shine a Sahil, ta nan suka zaɓa. Ta nan suka zaɓa. To ku kalli yadda tafiyan take, akwai shugaba, akwai mataimaki, akwai ɗan suicide, ɗan ƙunan baƙin waƙe, sannan akwai kuma informant, akwai SS masu kawo labari, akwai masu ga sunan manzo Allah duk da ya tsara su, kuma wannan ya ci aka cimma nasara, aka cimma nasara. Darasi na 8 na kusa da ƙarshe shine ikhlasi, yin abu don Allah, shine duka ya haifar da wannan nasaran. Saboda Sayyidina Abubakar ya ɗauki dukiya, dukiyan nan gaba ɗaya ya ɗauke ta, dirhami 5,000 zuwa 6,000, wanda baban shi ya zo ya ce me ya bar muku? ‘Ya'yan gaba ɗaya saboda tarbiyya suka ce ya bar mana dukiya mai yawa, suka sa dutse ya abun nan. Duka wannan shine don a yi sponsoring tafiyan da duk wani abin da zai taso. Shi sa Allah ya ba masa ya ce alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza wala sawfa yarda. Allah ya ba Sayyidina Abubakar, Allah Ubangiji ya ƙara yarda a gare shi. Na ƙarshe shine darasi wajen tarihin hijiriya. To waɗannan darussa da suke cikin wannan, shi yasa Sayyidina Umar bayan ya yi nazarin su sai ya zaɓi wannan tarihin hijiran ya zamanto shine kalandan musulunci. Idan sabuwar shekara ta kama, farkon abin da ake so, shekaran da ta wuce, kurakurai da zunubai da rashin da saba wa Allah da duk wani abin da Allah baya so, shin ka ƙaurace musu yau ka shiga sabuwar shekara da za ka gyara? Number one kenan. Ka ƙaurace wa bidiya a wancan shekaran saboda ka shigo wannan shekaran da tauhidi, ai da sunna. Ka ƙaurace wa shirka a can, ka shigo wannan shekaran da tauhidi. Kai boka ne a can, ka tuba, ka zamanto mutumin kirki.
Ko wanda ake yi wa bokancin ne, ka ƙaurace ma waɗancan, ka shigo sabuwar shekara, sabuwar rayuwa. Kai mai wasa da sallah a can, ka shigo a matsayin mai ɗorewa a kan sallah. Kai mai cin amana ne, ka ƙaurace masa, yau ka zamanto mai riko da amana. Ka ƙaurace wa ƙarya a can, ka shigo wannan shekara a matsayin mai gaskiya. To shine hijiriya ɗin. Duk lokacin da shekaran hijiriya ta shigo, tana nuna maka last year ka yi abubuwa marasa kyau, ka ƙaurace musu saboda ka shigo wannan sabuwar shekara. Wataƙila ita ce ta ajalinka, ita ce shekara wataƙila a farkonta za a rasa ka, ko a tsakiyanta, ko a ƙarshenta. Yanda wancan da ka baro Allah ya tsawaita rayuwanka, akwai wanda ba su tsallake ta ba. To shine ka ƙauran ma waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Shine na farko na hijiriya. Sannan kuma manzo Allah sassala hijiran nan da yayi, sai da yayi planning. Kai me plan ɗinka a wannan sabuwar shekara? Me plan ɗinka? Me tsarinka? Domin Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Ku ji tsoron Allah, ku ga me kuka shirya wa gobenku. To manzo Allah sallallahu wani tsari kai na tarbiyyantar da iyalanka su zamanto masu amana, duk yanda aka yi ba za su ba da information a kanka ba? Mu duba yanda Abu Jahal ya koɗa wa Asma'u mari a kunne, sai da ɗan kunninta ya tsinke ya faɗi ƙasa, saboda ta ba da labarin ina mahaifinta yake. Ta ce ba ta sani ba kawai. ‘Ya'yanka ka musu tarbiyya da za su iya sacrificing rayuwansu ga addinin musuluncin nan, su bi daji, ƙungurumin daji, hadda mace a ciki, saboda maslahan manzon Allah ya tsira da Abubakar radiyallahu anhuma. Wani tsari ka musu? Wani tsari ka musu akan rayuwan da za ka kwashe kuɗin gida duka, kuma su cewa kakansu ai an bar musu alheri mai yawa, su sanya duwatsu a cikin ɗan wannan buhun su nuna? Wani tarbiyya kai wa ‘ya'yanka har da za su kai irin wannan su ba da gudunmawa? Wani irin tarbiyya kai ma ‘ya'yanka da har mutumin da zai sacrificing ya kwana a madadinka, ya san kuma kashe ka za a yi? To duk irin waɗannan darussa ne da ake ɗaukowa daga cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wani darussa ka samo daga Ummu Ma'bad? To waɗannan su ne. Wani irin haƙuri za ka jurewa a kan musuluncin nan? Wani irin haƙuri za ka jure masa? An raba wani da garin shi, an raba shi da dukiyan shi, an raba shi da wajen sana'an shi, an raba shi da komai ɗin shi, ya fita tsuran shi haka ya koma Madina. Wani irin guduma in ka shiga wannan situation ɗin za ka yi wa addinin musulunci? Za ka yi wa addinin musulunci. Yanzu misali, Allah ya kawo mana an yi zaɓe kwanaki, Muslim Muslim. Yanzu aka duba duk wata jaraba a ce to Muslim Muslim ɗin gashi nan. Duk wata jaraba Muslim Muslim ɗin gata nan. Duk wata jaraba Muslim Muslim ɗin gata nan. Duk irin wannan sacrifice ɗin an yi shi domin addinin musulunci. Kuma wallahi da irin wannan gudunmawa ne ya sa muka samu addinin musuluncin nan da har muke jin daɗin shi, muke rayuwa a cikinsa. Saboda haka wannan shine ma'anan darussa na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guda tara da na yi ƙoƙari na tsamo mana a cikin wannan abin nan. Shi yasa Sayyidina Umar da ya yi studying ɗin, ya yi darasin, ya ga babu wani abin da za a ɗaura rayuwar musulmi gaba ɗaya da shi irin rayuwar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda yake cike da darussa da abubuwa na la'akari a ciki. Wanda muna roƙon Allah ubin ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda da Sayyidina Abubakar da iyalansa gaba ɗaya da kuma dukkan sahabansa almuhajiruna da al'ansaru da suka karɓi bakoncinsu. Allah ubin ya tabbatar mana, tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar waɗannan sahaban da tabi'ai.
Allah Ubangiji ya haɗa mu da waɗannan bayin Allah, ga mu ga su a cikin aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa dukkan rayuwarmu don musuluncin nan ne, mutuwanmu don akan musulunci, tashinmu kuma akan musulunci gobe kiyama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine a takaicen taƙaice, har na ma ci minti 20 na ƙara a kai. To wannan shine dai darussa da hijiran manzo Allah sallallahu suka kunsa, da dalilin da yasa Sayyidina Umar ya zaɓo kalandan ta zamanto mana kalanda ce ta rayuwarmu gaba ɗaya.